Mukhawwanan, wanda ake jinginawa ga yaudara, sai ya koma mayaudari. Amana ta kowa na iya ci, kamar ɗan siyasa misali. 'Yan siyasa ba mayaudara ba ne? Mayaudara ne. Daga cikin yaudara, ɗan siyasa sai ya zo ya muku daɗin baki in yana neman ƙuri'a lokacin kamfen. Yanzu in muna raye 'yan watanni na tafi, ba kamfen za a farawa ba? To ku bari ku jiya. Mi mutanen Sokoto na hikomi so? Fura. Ɗan siyasa bai jin kunyar ya zo Sokoto ya hau drum. Ya ku mutanen Sokoto, in kun zaɓe ni zan yi muku famfon fura. Don Allah yana iya famfon fura? Ya ƙarya ce. Tun sadda ya yi wannan alƙawari shi ya san ƙarya yake yi. Iyaka su mutanen da yawa ya ɗaukawa ya san wawaye ne. Tun da duk mai wayo, to in an ka ce za a yi ma famfon fura, ina gulbin fura yake inda za a jawo famfon? Akwai wani teku na fura inda za a jawo famfon? To kaga shi ƙarya ce. Yanzu in ba su ce famfon fura ba, duk 'yan shekarun nan da bakin 2015, zamanin Jonathan, PDP da APC, menene babban abin da ake kamfen da shi? 'Yan siyasa ke kamfen da shi? Matsalar tsaro. Da ita an ka ci PDP ai. Ana tadda bama-bamai ko'ina, ana kashe mutane, kuma sannan tsaron fa duka jiha uku ne. Jihar Borno, jihar Yobe da jihar Bauchi, da jihar Adamawa. Nan ɗaya ne 'yan Boko Haram sun ka addaba. Muna nan ya kama da Boko Haram sai dai mu ji labari ga rediyo. APC ta taho ta naɗa kai da ragga. Ai Jonathan ya yi kaza, PDP ta yi kaza. Nan ake ana ta kuwace kuwace nan ne ga lokacin da an ka ce an kada PDP, APC ta ci. Shi kenan yanzu kan babu mai koma kashe mu. Ba ashe kashi ko fara kashin ku ba a yi ba. Sai APC ta hau. Tau, daɗa APC ta hau. Shikenan, kisa zamanin PDP, tsakaninku da Allah, banditiri, waɗannan fulanin daji masu kashin mutane, su Bello Turji. Ina kawai an kasan da su zamanin PDP? Jiha guda ita ce jihar Zamfara. Nan ɗaya da bandits, amma da Sokoto, da Kebbi, da Zamfara, da Katsina, da Kaduna, da sauran jihohi, mu duk iyakan mu jin labari. Zamfara an yi kaza, iyakar banditiri, amma APC na hawa, shi kenan banditiri wadda kasa an fesa maganin ƙwari, wadda kasa an feso su, shi kenan sai ga banditiri Sokoto, sai ga banditiri Kebbi, sai ga yanzu ko ina jihohin Arewa babu inda banditiri. Kuma zamanin APC wannan banditiri ya faru, zamanin Buhari. Buhari mai gaskiya, Baba Buhari mai gaskiya, zamani ne. To kuma abin da adda ciyo, su wane ne sun ka ba Buhari ƙuri'a har ya zan shugaban ƙasa? 'Yan Arewa, su ne 'yan uwa ne, ɗan Arewa ne, mutumin jihar Katsina ne. Wannan bala'i ya faru zamani ne, maimakon ya yi gwargwadon ƙoƙari na ya ga ya dakushe fitinar, haka ya kwashe kaya na ya shekara 8 ba abin da ya damai ba kenan. Sai da an ka kai ga daidai da Zamfarar da a ummul haba'ithin banditiri, banditiri bai ƙazamce irin yadda ya ƙazamce jihar su Muhammadu Buhari, jihar Katsina ba. Sai da an ka kai zamanin Buhari yana shugaban ƙasa, irin yanzu nan, yanzu rana ta faɗi, irin yanzu bayan la'asar, bandits ke shiga ƙauye, sai awa 4 zuwa 5 suna operation, su kashe na kashewa, su ƙone gidaje, su ƙone dukiyoyi, su kama na kama su tafi da su. Zamanin Buhari, kun ba mai ce musu kanzil, ko ƙaliba a ce musu. Haka Buhari ya yi abubuwa nai, ya ƙare, ya kwashe kayan ne ya ba mu da su. To yanzu don Allah, in bancin ɗimaucewa ta ɗan Arewa, don Allah, ɗan uwan mu ha, Muhammadu Buhari, zamani ne wannan abin ya faru. Shi a commander in chief, C-in-C, shi an shugaban hafsoshin Najeriya duka, shi an shugaban ƙasa, yuƙa da nama duk ga hannu ne take. Bai yi mana magani ba. Yanzu don Allah mun yi adalci mu ce Ahmadu Lagos ya zo ya yi mana magani? Abinda ɗan uwanmu bai yi mana ba. Ahmadu Lagos, dan Lagos ha, kilomita nawa tsakaninmu da Lagos? To da can bakin ruwa ya taso. Wai shi zai zo wa ya yi laifi bai yi mana maganin tsaro ba.
Wanda ka ji yana wannan magana sakare ne, kuma bai da adalci. Da sakare ne. Muna tare? Sakare ne. Abinda ɗan uwanku ya kasa magance muku, shi wani sabba zai zuwa ya magance muku? Eh? Ina adalci yake? Sannan ina hankali yake da wayo? Babu. Ka gani? Shikenan, to ya daɗa da an ka zo an kada Jonathan, APC ta taho ta hau, abubuwa sun ka ƙazance. Su ma waɗanda za su zuwa da mi sun kai kamfen. Nan Sokoto wani cewa in duk kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa sai dai su ƙare, amma sai an kawo tsaro. Ba haka an kai kamfen ba, an kai ta kuwa, eh, da yake sannan Sokoto PDP ce, eh, kuɗin Sokoto na ƙarewa. Amma ku yaka ce ma haka nan, ni iri na bai ya san bai faɗa mai haka nan, don ni na san ƙarya ce. Saboda me? Saboda ni na san tsaro ba ga hannun gwamna yake ba. Matsalar tsaro ba matsalar jiha ba ce, matsalar tarayya ce. In suna gyara su gyara, in ba su gyara su bari. Gwamna in ka ji ya sa baki ga sha'anin tsaro, wallahi kamfen ɗaya ne ya kai muku, ruɗin ku ne ya kai. Babu ku haɗa min cikin jami'an tsaro waɗanda a Sokoto, waɗanda a answerable to gwamna. 'Yan sanda ƙarƙashin gwamna suke? To, sojoji ƙarƙashin gwamna suke? 'Yan civil defense ƙarƙashin gwamna suke? To, ku haɗa min waɗanda jami'an tsaro ƙarƙashin waɗanda gwamna zai ba umarni a tahi a yaƙi 'yan bandi su tahi. Ba hannun gwamna ga tsaro, iyaka dai ya shafa muku mai ga baki da cewa in kuɗin Sokoto na ƙarewa sai na kawo tsaro, da cewa zan yi muku famfon fura, wallahi ba ta da bambanci. Duk abubuwa ne waɗanda ba a iya yi. Duk ƙarya ce. Tun sanda an kai magana an san ƙarya ce. Shikenan, ai za mu zaɓe, za mu zaɓe, zai kawo tsaro, zai kawo tsaro. Ga hannu ne tsaro yake? Gwamna ga hannu ne tsaro yake? Ha, in kuna son in ba ku misali, in ba ku shaida cewa jami'an tsaro ba ga hannun gwamna suke ba, bari ba ku misali da ni kaina. Wani gwamna ya bushi iska, ya ce a taya kamo mai Bello Yabo. Ya tura 'yan sanda da jiha ta 28 ga watan Ramalana. Kaga saura kwana 2 Ramalana ta ƙare. Saura kwana guda ko biyu, don inda watan yayi nusan kaga kwana guda na rage. To an kai sa'a wannan shekara ina jin 30 an kai. 28 ga watan Ramalana kuma irin yanzu bayan la'asar. Ranar Juma'a ne. Saboda me? Sai da bayan na samu labari, ashe 'yan sandan da an ka turo tun ran Alhamis sun ka taho. Sun ka taho da arrest warrant, wata magistrate court ta can jihar ta ba da, an ka nemi alfarma gare ta ba da umarni a zo a kama Bello Yabo a tafi da shi. Ko da 'yan sanda sun ka taho da warrant ɗin su ran Alhamis, sai waɗanda sun ka iskan mana Sokoto sun ka ce musu, in dai Bello Yabon da mun ka sai in kun kama shi yau, gobe yana dawowa. Don manyan ƙasar ga duk Bello Yabo tare da su yake. Don haka in kun ka tafi da shi yau, muna tabbata muku gobe Juma'a kafin a tashi da aiki an sake shi. Amma ku bari sai gobe. Ba ganin gobe Juma'a, ko Juma'a sai an tashi da aiki da maraice, in an ka kama shi, kaga Asibi babu aiki, Lahadi babu aiki, sallah, hutun sallah ya faɗo cikin weekend, don hakan ga za a yi abin ga, za a yi shifting ɗi ne zuwa gaba. Atanni da Talata duk aƙalla ko an amsa dai sai ya yi 'yan kwanaki gidan yari. Sai nace da su da waɗancan duk lalatattu ne. Bello Yabo da ya shekara 5 gidan yari aka wa magana ya 'yan kwanaki. Shekara ta 5. Kuma ko shekarun haka kalanda ba farfaru ba, babbaku 5 calendar years. Kwana abin da ne gidan yari dubu da ɗaruruwa ne cikin gidan yari. To shi ne aka cewa wai akalla a bari sai an tashi da aiki ran Juma'a saboda akalla dai ya sun tabbatar da yan kama ne yau gobe ana sako ni. To shi ne sai an ka sun ka yadda da hakan sun ka kwana, don haka sai ran Juma'a. Ko ran Juma'a kuma sai nace muku sai bayan mun yi sallar la'asar sannan an ka zo. Kaga shikenan yanzu duk wani ofis an rufe. Yanzu hada-hadar sallah kawai ake yi. Haka an kwashe ni tare, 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 tare an ka tafi da ni inda wanda ya ce a kama ni. An ka tafi da ni an kai CID ofis an kulle. Tau, mutane sun kana mai kwana. Waya da ko ina gabas da yamma, kudu da arewa, waya aka bugo mai lalle a saki Bello Yabo. Ya ce ba a saki ne. Ba a saki ne, na zage shi. Kasan Bello Yabo ya kowa zage-zage.
Na zage shi, don haka tunda na zage shi ba a saki. Haka dai duk mai lallaba ta ya lallaɓe shi ya ce ba ya saki na. Sai an ka tsallake shi, dama ba 'yan sanda da kama ni ba, 'yan sanda wa har shugabansu. CP, Commissioner of Police na jihar, kawai sai an kawa IG magana. IG ya bugo ma CP cewa you release him immediately. Shikenan CP IG ya bashi umarnin cewa lalle a saki Bello Yabo. Sai CP don kai ya yi laifi sai ya tashi ya ta inda gwamnan. Your Excellency, IG ya bugo mina ya ce lalle a saki mallam. Ya ce ba a saki ne. To ya mai magana. Don ni kan kaga mai gida na ne bai cewa in yi abu in ce ba ni. Ya ɗauki waya ya buga ma IG. IG ya mutum ka cin mutunci na in sa aka ka ce a sake shi, ya ce to ai ba haka nan doka ta ce ba. Aƙalla a ba da shi beli, in an ka dawo aiki sai a kai shi kotu a ta can a yi shari'a. Amma dai a ba da shi beli. To CP ya haɗa min ba za a ba da shi beli ba. Ya ce, oh, haka kace? Ya ce to shi kenan. Shi CP ya bugo ya ce min ba za a ba da shi beli ba. CP ya bugo ya ce min haka nan. To haka dai ƙarshe CP ya shiga tsaka mai wuya. Bello a tsare amma CP a cikin damuwa. Ya zan tanda sama wuta ƙasa wuta. To haka dai har an kai sallar isha'i. Sai da can wani gungume cikin gumaguman Najeriya sai ya bugo ma lauyan da ke handling case ɗina. Ya ce an sake shi, ya ce ba a sake shi ba. Sai ya buga ma IG ya ce ba a sake shi ba shi. Sai IG ya bugo ma CP ya ce wallahi ka sake shi yanzu yanzun nan. Ni har na kwanta. Na kwanta. Shikenan sai ɗaya ji ana mallam mallam taso kwasu kayan ka. Ce ana ba ni ban da ka ban da wani haka ne. Ka da komi. Haka an haka wani kamun kaza kuku an kai mini. Da haka cikin daren na IG ce wallahi kakka yadda ya kwana wurin nan. Ba gwamna ba wallah. Don haka sai CP ya yi watsi da umarnin gwamna, dole ya sakar. Don haka yawan CP ƙarƙashin gwamna yake ko ƙarƙashin IG? Ƙarƙashin IG yake. An ka nuna mai abin nan. Shikenan. Don haka in gwamna ya ce zan kawo muku tsaro, ku ce Your Excellency ƙarya ta haka yi. Don me tsaro ba ga hannunka yake ba. Don haka kaga wani gwamna ko mai takarar gwamna ya ko mai muku magana tsaro. In yayi mu kuma ku ce Your Excellency faɗi wata magana dai, kuma ga kan ƙarya ce. Don me da ku cewa ƙarya nake? Sai ku ce saboda mun san tsaro ba ga hannunka yake ba. Tsaro matsala ce ta gwamnatin tarayya. Shugaban ƙasa in yana iya tahowa ya maganin ta, in bai yi ya bari. Amma ba magana kata ba, yi wata magana da in kana da ita. Maji, to haka aka ta yaudarar ku, wanda duk ya taso babu tsaro ba, kuma komi bai yi. Yanzu ku diba ɗan APC fa, waɗanda na buga mulki zamanin Buhari, na haɗa muku zamanin Buhari abu ya lalace ko? To yanzu waɗanda buga mulki suna annan wai sun rikide kuma, wai suna annan suna cewa an ci amana ku, su za su kawo tsaro. La ilaha illallah. To mu ce ga karatu. Sai ga karatu. Kan magana banza ta ɓata mana karatu.